To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin Wasmit kashi na 11. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Cikin razana ta miƙe gami da sakin kuka mai tsuma rai wanda har muryarta ta fara dushewa, sai cire-cire take akan gado tana "Wayyo ya Ahmad ɗina, ya Ahmad kar ka tafi, ya Ahmad ka dawo." Sosai take sambatu, da sauri yayi kanta cikin kamata, amma ina, ta zullewa take ta "Ya Ahmad." Cikin mamaki ya ce, "Menene hakan? Me ya samu ya Ahmad ɗin?" Hannun shi ta riƙe da ƙarfi tana bubbuga ƙafa. "Ya Ahmad ya rasu amma Yusuf, ya Ahmad ɗina zai tafi ya bar ni, ya Ahmad ɗina ya mutu." A kiɗime da zafin nama ya raga zuba mata maruka yana faɗin, "Ke ki dawo hayyacinki, buɗe idonki ki san abin da kike faɗa kuma. Ahmad yana raye, duk shaiɗanin da ya raya miki ya mutu to ya yi ƙarya." Abin ya bashi mamaki dan duk da marukan da ta sha sam bata dawo hayyacinta ba. Sai faman ƙamo shi take tana kuka tana rarrashin shi, da ƙarfi take jijjiga shi. Shi ko gaba ɗaya jikin shi ya mutu, tsoro ya rufe shi dan shi ma irin mafarkin da yake nan. Da ƙarfi ta kuma kamo shi tana, "Wallahi amma Yusuf, an ce min ya Ahmad ya mutu." Cikin ƙarfin hali ya jawo ta jikin shi ya matse ta cikin ƙirjin shi, cikin ƙarfin ita ma ta rungume shi tana mai ci gaba da kukan shi. Bakin shi ya sa daidai kunnenta ya ringa maimaita mata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sosai take ƙara shiga cikin shi, hannuwanta ta ɗaura kan ƙirjin tana ta ɗan bubbuga. A hankali ya fara jin sanyi na ratsa shi, lip ɗin shi suka ringa ɓari. A hankali ya jawo blanket. Blanket ɗin ya jawo ya rufe su iya ƙirjinsa, hannun shi ya sa ya kamo ta jikin shi. Shi cikin hikima ya ɗago kanta ya ɗaura kan ƙirjin shi, kanshi na daidai saman kanta yana shaƙar ƙamshin kanta. Cikin wani baƙon yanayi ya ɗaura hannuwan shi ɗaya kan kumatunta yana ɗan shafawa, gaba ɗaya jikinsa kuma sai rawa yake, sai wani irin sautin numfashi yake ta fitarwa. Bugun zuciyar shi kuma gaba ɗaya ta angizo. Ita kam Aisha ba ta ma san me ake ciki ba. Kuka take yi tana kira ya Ahmad ɗin nata, kuka na ratsa kunnuwan shi. A zahiri shi Yusuf ya tsani kuka a rayuwar shi. Cikin sakin ajiyar zuciya ya ɗan tura mata yatsar cikin bakinta da niyyar danne harshenta ta bar kukan, amma wani yanayi da ya ji tana yi da tsotsar tasa yatsun ya sa shi jin jijiyoyin jikin shi tamkar ana bin sa ana tsitsige su ne. Yatsar ta kama cikin ƙoƙarin yin bacci ta ringa tsotsa yatsar tashi tana latsar sa. A hankali bacci ya kwashe ta. Shi kam Yusuf rawan sanyi yake sosai, gaba ɗaya jikin shi sai ɓari yake. Ya kame ɗan lips ɗin shi yana hucewa kai tsotsan lips ɗin yake sosai yana mai damƙe mararsa. Gaba ɗaya idanuwan shi sun yi wuƙi-wuƙi, sai faman matse-matsen cinyarsa yake yi. Cikin wahala ya ringa zaro yatsar, ita kuma sai faman tsotsar yatsa take. A haka suka ɗan ɗauke tsawon lokaci, sai can ya ɗan samu bugun zuciyarsa ta fargar da shi. Da ƙarfi ya zare yatsar tashi, ɗakinsa ya nufa yana jin tsaki. A ran shi yake cewa ba ga irin ta ba, a wani haɗa ka da yarinya ƙarama ta zamar ma mutum damuwa, ta wani maƙale min yatsa tana ta tsotsa kamar wata sabuwar mayya. Hannuwan shi ya sa ya ɗan shafi kan shi gami da shafar hamtsar wandon shi. Tsaki ya yi kuma ja, aikin banza ya ce cikin ƙuluwa ya nufi toilet ɗin shi yana faɗin, ji sokoyi yarinya ta sa gaba ɗaya na jiƙe. Lol, su Yusuf an ji harshe mai taushi, nan ma harshen kaɗai aka ji tukun. Nigeria, ƙarfe 3 daidai su Yusuf suka dira a tsakiyar gidansu Abubakar da ya ɗauko su ya riƙe da jakar yayan shi. Ita kuma Aisha tana maƙale da hannuwan shi. A haka suka isa falon gidan, a cike yake cikin tab zuriyar su Dr. Umar Ardo ma sun zo. Suna shiga falon Aisha ta saki hannun ya Abubakar ɗin nata, cikin kuka ta faɗa kan umminta, sai kuma ta saki kuka. Su Amira da Maryam kam sai murna suke yi suna rungume da ita. Usman ne ya harare ta, ke dalace, ke ba kya girma da kuka. Kaka ta kalle ta cikin yatsuna baki ta ce, barta dai, mutum kullum kuka kamar wanda aka haɗa da baƙin cikin rayuwa. Cikin kukan ta ce, eh ni ba ruwana da ku, dama ai ke kam kaka na san matsayina a gunki. Ta ɗan juya ta kalli Nanne a hankali ta ce, Nanne, ina ya Ahmad? Suna hanya Aisha, su ma sun iso tuntuni, Adam ya tafi da ɗauko su ne da yake su a Yola suka sauka. Yusuf kam zama ya yi can gefen su bayan gaida su Ummi da ya yi, bai kuma magana ba. Kaka ta kalle shi a yamutse ta ce, wai rago. Shi dai bai kula ta ba sai taɓa baki da ya yi. A ranshi ya ce, ai na san so kike na yi magana ki samu abin faɗa, mutum bakinsa bai iya yin shiru. Eh ɗin ya ji ta ce, eh ɗin ba zan yi shirun ba. Cikin ɗan mamaki ya kalle ta ya ce, ke kuma ke da waye?
Da kai mana, ta bashi amsa. Ni ko me na miki? Ai na san abin da kake faɗa a ranka. To kin koma Allah musuri kenan? Oho, koma dai me zaka ce ka faɗa. Zai yi magana kenan su Abba suka yi sallama suka shigo ɗakin. Gaba ɗaya falon suka miƙe cikin tsananin mamaki da kaɗuwa ganin yadda Ahmad ɗin ya rame gaba ɗaya ya canza, sai wani fari da kyau da ya ƙara yi. Adam ne ke dafe da shi, suna tafiya a hankali, hannuwan shi ɗaya na kan ƙirjin shi, Abba da Baba Bello kuma na biye da su a baya. Cikin sauri da razana Yusuf ya nufi gunsu, yana zuwa Ahmad ɗin ya buɗe mai hannu, haka da Adam ɗin, su duka uku suka rungume juna. A hankali Ahmad ya ringa ajiyan zuciya yana wani irin wahalallen numfashi. Yusuf ne ya tallaɓo fuskar Ahmad cikin rawar murya ya ce, "Biyayi, me yasa zaka ɓoye wa zuciyarka halin da take a ciki, zuciyar take ciki?" Hannuwan shi ya kamo suka taka a hankali, Adam na riƙe da shi ta gefen, shi ma Yusuf yana riƙe da shi ta ɗaya gefen. Gaban Abba suka je suka zauna. Da sauri nan ne ta zo kusa da ɗan nata ta zauna cikin tsoro ta ce, "Ahmad, me yasa ka ɓoye min abin da ke damuna? Wai kana gudun kar hankalina ya tashi Ahmad?" Kai ya gyaɗa mata alamar eh. Cikin tausayawa ɗan nata ta ce, "To in banda abinka Ahmad, wani tashin hankali ne ya wuce wannan ga yadda ka dawo?" Cikin ƙarfin hali ya ɗan ja gwiwarsa ya ƙarasa gun nan tashi a hankali ya ɗaura kanshi kan cinyar ta gami da sa hannuwan shi ya riƙo nata. Cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Nanni, ke dai ki kasance mai min addu'a a har ranar da zaki zo ki tadda ni." Dum zuciyar Yusuf ta buga jin irin furucin da biyayen shi ke furtawa. Ita ko Nenne bata fahimci komai ba sai shafa kanshi da ta ringa yi tana, "Insha Allahu zan ringa maka addu'a, kuma dama kullum cikin yi maka ita muke." Maryam ce ta ɗauko abincin da suka shirya musu ta ringa jerawa a gabansu. A hankali ta matso kusa da ya Ahmad ɗin cikin sanyi ta ce, "Ya Ahmad, ya jikin?" Hannun shi yasa ya jawo nata kanta ya ɗaura kan ƙirjin shi ya ce, "Maryamu tawa, kin ga Allah ya nufa alƙawarin da na yi miki ya cika ko?" Cikin jin kunya ta ce, "Eh ya Ahmad, amma yanzu dai ka tashi ka ci abinci." Yusuf ne ya matso kusa da shi, shi ya zuba mai abinci ya matso shi sai faman tura mai abincin yake kamar yaro ƙarami. Da ƙyar ya cinye loma huɗu sai kuma ya fara nishi yana tura hannun Yusuf ya ce, "Ya ishe ni haka, bana fa iya cin abinci ko kaɗan. Bai yi, amma ka ga yau da ka bani abinci da hannuwanka cikin ƙaunar ɗan uwana taka, gashi na ci." Aisha da ke maƙale a hannun ya Abubakar ta sa hannunta biyu ta tsakalo nashi ta ɗaura hannuwanta kan damtsen hannun shi. Cikin mamaki da ƙaunar rai ta fashe da kuka, gaba ɗaya hankalinsu ya koma kanta. Cikin harara Yusuf ya ruwa mata tsawa ya ce, "Wallahi ko ki rufe mana baki ko na zo na taka miki wuya. Banza kawai mai kama da mayya. Dan iskanci ki ta samu a gaba kina ihu na." Bai ƙarasa zancen ba Nasibin ya yi shiru gami da sunkuyar da kai don jin furucin Ahmad. Cikin zuba mai ido da alamun tuhuma ya ce, "Biyayi, amanar kenan?" Hannu ya miƙa mata cikin rarrashi ya ce, "Autan Ummi, zo nan ki gaya min wa ya taɓa ki." Cikin kuka ta faɗa kan ƙirjin shi sai da ya yi wani irin ajiyar zuciya cikin kuka ta ce, "Ya Ahmad, tun da ka dawo baka kula ni ba. Ka tambaye kowa, ni baka tambaye ni ba." A hankali ya rungumo kan kuncinta cikin raɗa ya ce, "Ai ke Aisha, matuƙar ina raye a duniya to ina tare da ke, ba sai na tambayi wani ba. Amma kuma a yanzu lokaci ya ƙarato mana, rabuwar na gabatowa." Da sauri ta daƙo cikin mamaki ta zuba mai ido cikin alamun eh gaske nake faɗa miki. Ya ce, "Gatar da nake so ki min bayan rabuwa ita ce addu'a." Cikin sanyi ya kuma kallon Yusuf ya ce, "Biyayi, haka muka yi da kai, me yasa ka kasa cika min burina? Me yasa kake wa Aisha tsawa har yau baka bar hantararta ba?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Ya Ahmad, yanzu wannan ba shine matsalata ba, ni kuwa ita ce matsalata." Hannun shi ya riƙo cikin kula ya kalli Abba ya ce, "Abba, me yasa kuka dawo bayan jikin Ahmad har yanzu na ciwo?" Cikin nitsuwa Abba ya ce, "Yusuf, Ahmad ɗin ne ya matsa sai mun dawo gida. To a satin nan za mu koma," ya faɗa yana mai kallon Ahmad ɗin. Kai ya gyaɗa mai cikin cewa, "To Allah ya kai mu lokacin." Amin suka amsa baki ɗayansu. Baba Bello ne ya miƙe gami da cewa, "To duk ku fito mu tafi masallacin, magariba ta yi." A hankali cikin hikima Ahmad ya ringa ƙoƙarin tashi, amma ina, abin ya ƙi. Cikin sauri Adam ya kamo shi ya miƙar da shi. Fuskar Yusuf ko fal tsoro, ya kalle shi cikin tambaya ya ce, "Ba ka ma iya tashi da kanka ne biyayi sai in an ɗaga ka?" Dariya ya wace tafi wauta ciwo a ranshi ya ce, "A ni kam ina tashi wallahi, kai matsala ka Kenan sa ido. Kai ya jingina don gani ƙuru-ƙuru Ahmad ke nuna shi lafiyarsa lau. Ɗakin nan ne suka shiga. Cikin dabara ya kalli Yusuf ya ce, "Kai, turo min Maryama, kai ma je ka yi taka alwalar." "A'a, mu je dai in sa maka ruwa." Kai ya ɗan juya ya ce, "Na ce zan iya malam, turo min matata, ita nake son gani. Ka fa san ina hannu kusan wata 3 fa ban ji ta ba, bata ji ni ba, gwara kai taka matar tana katararka." Kallon shi ya a gatsine ya ce, "To ayu uwar jaraba, bari na turo ma ita, ni ban nemi dogon zance ba, kai dai tuna a ɗakin nan ne kake." "Eh, ai na sani, a nan ɗin nake so na samu matata jika da zai zame mata madadina, kai kuma ka samu abin gani a matsayina." Cikin mamaki irin maganganun da Ahmad Yusuf ɗin ya juya yana kallon shi, ya buɗe baki zai yi magana kenan Maryama ta shigo. Cikin farin ciki Ahmad ɗin ya ce, "Yauwa Maryama ta zo nan, zo yayanki ya ji ɗumin jikinki." Cikin ƙaunar mijin nata ta faɗa ƙirjin shi, hannu biyu ya sa ya rungumo ta yana sauke numfashi. Ita kan Maryam ta ma manta da wani amma Yusuf a gurin. Shi yasa cikin shagwaɓa ta maƙalo wuyan shi gami da furta mai, "I miss you so much, my dear bros." Cikin tausaya musu ya ce, "Allah ko?" "Eh mana," ta faɗa gami da narkewa a jikin shi. Cikin ɗan murmushi ya ce, "To ɗago ɗago kanki ki gani." Yusuf kam da ke tsaye yana kallon su, ganin halin da Ahmad ɗin ke ciki ya sa shi fita cikin sauri har yana ƙoƙarin faɗuwa. Ganin da sauri Ahmad ya haɗa bakinsa da na Maryam yana mata wani irin kiɗimammen kiss ya sa Yusuf ficewa da sauri. A ranshi yake cewa ko me su Ahmad suke ji a jikin yara ƙananu, oho musu. A ɗaki kuwa tabbas Ahmad ya yi missing ɗin Maryama, haka kuma ya nuna mata hakan a aikace. Sosai yake ta kissing ɗinta ta ko ta ina, ita ma biya mai ta yi, gaba ɗaya sun mance da cewa a ɗakin nan ne suke. Cikin buƙatuwa Ahmad ya ja hannunta suka faɗa kan gado, wasa yake yi da ita son ran shi. Cikin zugawa ya fara ƙoƙarin zuge zip ɗinta, da sauri ta ce, "Ya Ahmad, a ɗakin nan ne fa." "Na sani Maryama, na san a inda nake, ki haƙuri yau kawai, daga yanzu fa shi kenan." Gaba ɗaya ya birkice mata ala dole ya samu ya biya buƙatarsa. Bayan komai ya lafa ne ya daddafe ya shiga toilet, wankan tsarki ya yi nishi kuma Suffatul Kamal so haɗe da alwalarsa ya fito. Tunda ya watsa ruwa a jikin shi ya ji wani irin sanyi ya ziyarce shi gaba ɗaya jikin shi, kuma ya ji kamar an rufe shi da ɗanyen fata. A take jikin shi ya fara rawan sanyi. Yana fita rigarsa ya ɗauka yana zurawa a jikin shi, gaba ɗaya jikin shi rawa yake. A ɗan firgice Maryam ta matso shi tana faɗin, "Ya Ahmad, sanyi kake ji ne ko zazzaɓi ne ke damun ka?" Kai ya ringa juyawa cikin cijewar voice ya ce, "Shimfiɗa min darduma, zan yi sallah a gida. Ba zan iya zuwa masallaci ba." Gaba ɗaya muryar shi sai fisga take. Da sauri ta shimfiɗa mai. Yana tada kabbara cikin ikon Rabbi duk ya nemi sanyin ya rasa. Ganin ya daina rawar sanyi ita ma ta faɗa toilet ɗin ta yi nata wanka. Shi kuma Ahmad yana idar da sallah gaba ɗaya ya ji jikin shi ya saki. A hankali ya ringa jin saukar zuciyar shi na tsananta. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe shi ga tari. Yana cikin haka Maryam ta fito, da sauri ta nufi gunshi. Daidai lokacin da ta isa a daidai lokacin ya fara wani irin aman jini ne yake amayarwa guda guda. Da ƙarfi ta riƙo shi cikin kiɗimewa ta ringa kiran shi, "Ya Ahmad, ka tashi, tashi mu tafi asibiti, Nanne, Ninna, ku zo, wayyo Allah na, ya Ahmad." Gaba ɗaya ta ruɗe cikin tsoro ta ji yana kiranta da ƙarfi. Cikin fusgar magana ya ce, "Maryama, Maryama, je ki kira min Nanne da Yusuf da Adam, ki yi sauri ki ce Abba na da Baba Bello su zo." Cikin tsoro da kiɗimewa ta fita a guje, babban falo ta nufa. Gaba ɗaya suna zaune, shigowarsu kenan. Tana zuwa hannu Abba ta je ta kamo cikin kasa magana sai nuna mai hanyar ɗakin nan ne take. Cikin firgita Yusuf ya ce, "Maryam, ina biyayi na?" Ba magana sai komawa ta kamo hannun Yusuf ɗin ta ja ta. Da ƙyar ta samu ta iya buɗe baki ta ce, "Amma Yusuf, ya Ahmad zai." Bai tsaya ƙarasa jin zancen ta ba ya nufi ɗakin a guje. Gaba ɗaya su ma suka rufa mai baya. Yana shiga ya hango shi kwance cikin galabaita. Yana ganin Yusuf ɗin ya miƙa mai hannun shi. Yana magana da ƙyar ya ce, "Biyayi na, zo, zo, zo gare ni, zo in ji ɗumin jikinka na ƙarshe." Da sauri ya ƙarasa gun shi, tallaɓo shi ya rungume shi a ƙirjin cikin kiɗima ya ce, "Baba Bello, mu tafi asibiti." Ya yunƙuro zai tashi da shi kenan ya yi magana da ɗan ƙarfi ya ce, "Biyayi, barni, barni a gida, barni na cika a ɗakin mahaifiyata a gaban idonta." Hannu ya miƙa wa Adam wanda tuni yake ta sharar ƙwalla. Riƙe hannun juna suka cikin tsananin firgita. Shi kuma Yusuf rungume shi ya yi da ƙarfi kamar mai tsoron kar a ƙwace shi. Kai kawai yake juyawa yana, "A'a, a'a, ba inda zaka tafi biyayi, muna tare." Aisha ko riƙe da hannuwan shi ɗaya sai Take kamar ranta zai fita. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Ku Abba, ku gafarce ni." Ya kuma kallon Nini da ta fara zama mai dakushewar tunani, ya ce, "Nini." Da sauri ta matso shi, ya ce, "Shin ba ina gaya miki cewa Allah da ya baki ni ya fi ki so na ba ne? Ya nake ga alamar karaya a idanuwanki?" Da ƙarfi ta riƙo hannuwan shi ta ce, "Na yarda Ahmad, na san wanda ya bani kai ya fi ni son ka. To Nini, in ko haka ne, addu'ar ka kawai nake so, don Allah kar ki bi ni da kuka." Ina ita kam ai Nini tuni ta fashe da kuka. A hankali ya juya kan shi gun Baba Bello, mahaifin shi kenan. Cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Baba, babana, zan tafi na barka. Ga Ninni na, ka kula min da ita." Hannuwan shi ya kuma riƙewa. "Baba, ka gafarce ni idan na taɓa yi ma wani laifi." Cikin ƙarfin hali Baba Bello ya ɗaga kan shi ya ce, "Ahmad, baka min komai ba, kuma ko da ka min na yafe maka duniya da lahira. Ahmad, Allah ya bada sa'an tafiya." Cikin sanyi ya kira Abba. "Abba na, Abba na kuka kake min?" Ya tambaye shi. Kai Abba ya jinjina cikin kuka sosai ya ce, "A'a Ahmad, kai ne nake yi wa kuka Ahmad, kaina nake wa kuka." Da ƙyar ya ɗaga hannuwan shi ya goge ƙwalla da ke bin fuskar Abba, yana ɗan murmushi. Cikin sanyi ya ce, "Abba, dan Allah ina da tambayoyi da zan muku a yau ɗin nan, ku daure ku bani amsa ku." Kai ya gyaɗa ya ce, "Ina jin ka Ahmad, tambaye ni, matuƙar na sani to zan gaya maka." Cikin gajiyar zuciya ya ce, "Abba, me yasa kuka hana ni auren Aisha? Me yasa kuka ce aure ya haramta tsakanin na da ita? Abba, me yasa kuka haɗa ta da Yusuf bayan shi uwa ɗaya uba ɗaya suke da ita? Kuma yaushe aka ɗaura auren Aisha da Yusuf?" A hankali ya kamo hannuwan shi ya ce, "Waɗannan su ne tambayoyinka?" Ya ce, "Eh." Cikin sanyi ya ce, "To Ahmad, zan amsa maka su kamar yadda ka buƙata. Da farko dai Aisha ‘yata ce, amma ba ta cikina ba. Cikin gaskiya da gaskiya Dr. Umar Ardo ya ce wannan shine mahaifin Aisha. Mahaifiyarta ita ce ƙanwata Khadija wacce ta rasu." Da sauri Adam ya ce, "Abba, me kake cewa?" "Eh, abin da dai ka ji na faɗa." Ya bashi amsa. Cikin ɗimaucewa ya ce, "Kenan Aisha ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya?" Ya ce, "Eh, sosai ma kuwa." Ne ya fara basu amsoshin tambayar su. "Kamar yadda kuka sani, Khadija ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Dama a cikin mu mu shida ne, maza huɗu mata biyu a gurin mahaifiyarmu. Mu uku ne Bello, sai ni Aliyu, sai Khadija. Ita ma inna 'ya'yanta uku maza, biyu mata, ɗaya Ahmadu takwaran Ahmad kenan, sai Hamisu, sai Aisha. Khadija ƙanwata ita aka fara aurawa abokina Dr. Umar Ardo. Bayan sun yi aure, Allah ya azurta su da namiji, shine Adam, sai Haidar. Kamar yadda kuka sani, ana tare kuka girma da Adam. Daga kan Haidar bata kuma haihuwa ba. Kamar yadda kuka sani, Khadija na matuƙar ƙaunar Yusuf a ranta, shi yasa ta yi alƙawarin duk randa ta haifi ‘ya mace to matar Yusuf ce, ta bashi duniya da lahira. Ku kuma bayan kun gama primary school ɗinku, sai aka sama muku makaranta ta a Bauchi inda kuka je. Kun sani sai hutu ke dawo da ku, hutun ma sai shekara-shekara. Kuna JSS 1 Khadija ta samu cikin Aisha. Cikin ikon Rabbi ta goye cikinta lafiya, ta haihu lafiya. Tana haihuwa ta kira mahaifinmu ta ce ta haihu kuma ta samu ‘ya mace. Ta ce kuma yarinyar 'yar nan matar Yusuf ce, na bashi duniya da lahira. Bayan awa ɗaya da haihuwar, jini ya yanke mata a take. Kafin minti 30 ta ce ga garinku. A haka muka yi kuka muka haƙura. Bayan wata 2 aka aura wa Dr. Umar Ardo gogonku Aisha. Tana zuwa da shekara da ta haifi Maryam, inda ita ma kuma ta ce ta ba wa Ahmad ita a matsayin mata. Dama a lokacin kuma da aka haifi Aisha, Ninni ku ta haihu, yaro bai zo da rai ba. Tsakaninsu sati 3, shi yasa sai da ta karɓi Aisha ta shayar da ita. Ka ji dalilin da aure ya haramta tsakaninka da Aisha. Kun sha nono ɗaya, mahaifiyarka ce ta shayar da ita har tsawon shekara 1 da wayo da wata 6 kafin ta yaye ta. Batun ɗaura auren Aisha da Yusuf kuma, a lokacin kuna Indiya, a inda kuke haɗa dirkin ɗinkin na digiri ɗinku na farko. A lokacin Aisha na da shekara 13. Baffa ya wani irin ciwo da ya firgita mu gaba ɗaya. Gaba ɗaya muka karaya. To a nan ne yake ce mana batun ɗaurin auren Aisha da Yusuf a lokacin ya sa aka ɗaura auren. A tunaninsa kar ya mutu bai haɗa auren ba, mu zo mu ƙi cika wa Khadija wasiyar da ta bari. Tarin da ya sarƙe wa Ahmad ne ya tsaida Abba daga labarin da yake basu. Da sauri Yusuf ya tallaɓo shi cikin azaba, ga aman jini da yake ta kwarara.
Murya na rawa ya ce, "Yusuf, ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji abin da nake gaya maka? Na tabbata su Abba ba za su haɗa haramtaccen aure ba." Cikin sanyi da ɗaukewar numfashi, ga wani zufa da yake ta yanko mai. Ya damƙo hannun Aisha, ya kamo na Yusuf, ya haɗa su wuri ɗaya, ya tura hannun Aisha cikin na Yusuf ɗin da ƙyar, cikin wahala da fisgar numfashi ya ce, cikin sarƙewar murya ya ce, "Biyayi, ga amanar da zan bar maka." Sai kuma tari ya ɗan sarƙaɓe shi. Hannun shi Yusuf ya riƙe da ƙarfi ya kai kan ƙirjin shi, tarin yayi sosai kafin ya ɗan lafa. Gaba ɗaya cikin shi ya saki, idon shi duk suka firfito kan goshin shi, sai zufa ke tsatsakowa a fuskarsa ta ɗauko sheƙi da ƙyalli. A wahalce ya ce gaba ɗaya da cewa, "Ban sani ba Yusuf, ko za ka iya karɓar amana ta? Ban sani ba ko za ka iya riƙe min amanar tawa? Ban sani ba ko za ka iya sa farin ciki a rayuwar Aisha." Yusuf kam tamkar ice ya zama a wurin. Ya kasa ko da ƙifta idon shi, sai zuciyar shi da take bugawa da ƙwalla da ke bin fuskarsa. A hankali ya damƙo hannuwan shi, ya share hawayen da ke bin fuskar Yusuf ɗin, ya kamo hannun Aisha ya jawo ta. Kanta ya ɗaura daidai kan ƙahon zuciyar shi, cikin rawar murya ya ce, "Aisha, ki ji bugun zuciyata da zan yi na ƙarshe a duniya. Ki ji lokacin da sonki a matsayin mata aure zai bar jikina. Ki ji lokacin da numfashi zai rabu da gangar jikina. A yau za ki gaskanta cewar ke ce bugun zuciyata." Kanta ta ɗaura kan ƙirjin ta, sake kuka mai ban tausayi. Tana, "Ya Ahmad, ba za ka mutu ba, numfashi ka ba zai bar gangar jikinka ba. To ya zan yi? Dole zan tafi na barku." Hannuwan shi ya ɗago ya kalli inda Maryam ke durƙushe sai kuka take, jikinta duk ɓari yake. Cikin ƙarfin hali da kawaici da haƙuri da jarumta irin na Ahmad, ya miƙa mata hannu cikin sautin ƙarfafa mata zuciya ya ce, "Maryamu zo, Maryamu zo, Maryamu zo, masoyiyata." Cikin kuka ta tsura mai ido tana kallon yadda yake fisgo numfashi, amma wai a haka yake ƙoƙarin sa ta farin ciki. Hannu ta sa ta kamo nasa, cikin sakin wani irin numfashi ya jawo ta ya ɗaura kanta kan ɗaya gefen ƙirjin shi. A hankali ya ce, "Maryamu tawa, kin zama ni na zama ke, komai zan yi in babu ke ba zan ji daɗi ba. Maryamu, kwantar da kanki a jikina, in ji ɗumin jikinki na ƙarshe. Maryamu, matso gare ni ki ga fitar raina." A take sai ga wani irin tari mai ƙarfi ya turƙuƙe shi. Numfashin shi ya fara fisga, in ya shaƙa baya fitarwa. Da ƙarfi ya sa hannu ɗaya ya ƙara damƙe hannun Yusuf da Aisha da ya haɗa wuri ɗaya, ya sa ɗaya hannu kuma ya damƙe hannun Adam wanda tuni yake kuka kamar mace. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗa kashi na 12 ku ana yi.